Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa daga nan gidan rediyo da talabijin na Sahihiya. Suna na Abba Rufa'i Musa, ɗauke da labarai. Sakataren gwamnatin jihar Katsina, Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa, ya yaba da gudunmuwar mabiya aƙidar ɗariƙa ta fuskar samun nasarar jam'iyyar APC. Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa na magana ne a lokacin da ya karɓi bakuncin shugabannin zauren wayar da kai na ɗariƙar a ofishinsa. Wakilin gidan rediyo da talabijin na Sahihiya ɗauke da ƙarshen rahoton.
Da yake magantawa, sakataren gwamnatin jihar Katsina, Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa, ya bayyana jin daɗinsa a kan ziyarar, ya kuma ƙara da cewa ƙungiyar ta taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban addinin Islama. Ya ƙara da cewa mambobin ƙungiyar na ɗariƙa sun ba da gudunmawa wajen nasarorin jam'iyyar APC. Ya kuma ƙara da cewa akwai buƙatar janyo hankalin shugabanninsu domin su shiga cikin harkokin siyasar domin ci gaban jihar nan. Alhaji Mustapha Muhammad Inuwa, wanda kuma ya ba da aikace-aikacen ƙungiyar, ya kuma yi kira gare su da su ci gaba da ƙoƙarin wayar da kan shugabanninsu a kan su shigo cikin harkokin siyasa domin kyakkyawan shugabanci. Ya kuma ja hankalin mambobin ƙungiyar da su ci gaba da wayar da kan matasa akan kaucewa ayyukan asha. Sakataren gwamnatin ya kuma kira ga iyaye da su tabbatar sun ba wa 'ya'yansu kyakkyawar tarbiyya domin ci gaban al'umma baki ɗaya.
A ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen su. Gwamnatin nan tana iyakar ƙoƙarin domin kyautata ma al'umma, amma wannan matsalar tsaron ta zo ta yi tsaye, ta zo mutane katutu. Domin sani babu abu da ya fi ƙarfin Allah. Akwai su waɗanda suke aikata ta'adin, akwai mutanen da suke taimaka musu fiye da yadda kuke zato, malam. Akwai mutanen da kuke zama a zaure su ne mutanen nan addu'a, suna ba su sa'a, suna fatan wai su yi nasara. Wallahi akwai su barjak. Akwai mutanen da suke ba su target, akwai mutanen da suke kai masu kayayyakin da suke buƙata, akwai mutanen da suke kai musu makamai ɗin nan da abin nan. Kuma akwai su a cikin mu, akwai su a cikin jami'an tsaro, akwai su a cikin sauran al'umma. Saboda cikin addu'o'in da ake yi, a ta fatan Allah Ubangiji dukkan irin waɗannan mutanen, Allah Ubangiji mana maganin su.
Tun da farko, shugaban da ya jagoranci 'yan ƙungiyar zuwa ziyarar ya bayyana cewa sun kawo ziyarar ne ga sakataren na gwamnati domin su gabatar masa da ƙungiyar. Ya kuma ƙara da cewa an kafa ƙungiyar tsawon shekaru 8 da suka gabata da nufin wayar da kan shugabanninsu da su zama masu ba da gudunmawa a harkokin siyasa.
Allah tabaraka ta'ala ya mamu arziki da tunanin ya kamata mu ɗauki mataki mu shiga zaurukan iyayenmu shehunnai na ɗariƙa, waɗanda suna zaurukansu sun haife mu. Allah ya mamu arziki mun shigo a cikin wannan zamanin, muna mu'amala da zamanin, amma mun ga inda an wuce su da yawa. Ya kamata mu wayar da kansu su yi istidrakin wannan mu'amala da aka wuce su. Wannan wucewa da aka yi musu ta ba da tawaya da yawa a rayuwarmu da ci gaban al'umma. Da muka ɗauki mataki, muka naɗa kanmu, muna 'yan kaɗan, muka shiga zauruka na dukkan Katsina State, aƙalla Katsina Local Government kaɗai muka zaɓa saboda kar mu ebo aikin ya mana yawa. Muka shiga dukkan wani zaure da muka san ana karatu na littafi ko na allo, ko kuma wannan zauren yana da wata alaƙa da al'ummar da ke wannan yankin da yake, unguwar da yake, ko gundumar da yake, ko local government da yake, malami ne mai sallah ko mai jagorancin al'umma ko mai suna ko mai ɗaurin aure, wanda dai al'umma shi sun yarda da shi a wannan wurin. To mun zauna mun tattauna da shi.
Jagoran tafiyar ya kuma yaba da gudunmuwar da sakataren na gwamnati ke badawa wajen ci gaban addinin Islama, ya kuma yi kira gare shi da ya ɗore da hakan. Ƙarshen rahoton kenan.
Majalisar Matasa ta ƙasa reshen jihar Katsina ta ƙaddamar da kwamitin da zai sayar da takardar neman izinin takara ga masu sha'awar neman mukamai a matakin ƙungiyar na ƙananan hukumomi. Wakilin SRTV ɗauke da ƙarashin rahoton.
Ƙaddamar da kwamitin, wanda ya gudana a ɗakin taro na sashen cigaban matasa, ya samu halartar mai ba gwamna shawara akan cigaban matasa, Alhaji Ibrahim Khalil Aminu. Kwamitin ya samu wakilcin mambobi 11 da ke da alhakin sayar da takardar shaidar tsayawa takarar na ƙananan hukumomi guda 34 da ke faɗin jihar nan. Da yake magantawa jim kaɗan bayan ƙaddamar da sayar da takardar shaidar tsayawa takarar, Mai ba gwamna shawara a kan ci gaban matasa, Alhaji Ibrahim Khalil Aminu, wanda ya samu wakilcin mataimakin daraktan sashen Alhaji Sanusi Abdullahi, ya yi kira ga kwamitin da su ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala wajen gudanar da ayyukansu. Mai ba gwamnan shawara ya kuma jaddada ƙudurin gwamnatin Masari wajen ci gaba da bunƙasa rayuwar matasa a faɗin jihar nan.
Shi SA ɗinmu, kamar yadda ciyaman ya ce, shi ma yana ɗaya daga cikin masu ƙarancin shekaru da aka ba jagorancin wannan ma'aikata. Kuma don haka ne kuke ganin abubuwa sun canza ba kamar yadda suke da ba. Duk wani abin da zai yi, hankalin shi yana gana matasa. Kuma haka ita ma gwamnatin bakin tana ƙoƙari ta ga duk wani abin da zai kawo ci gaban matasa tana yin shi bakin gwargwado, da kuma tallafa masu da ayyukan samar da ayyukan yi domin a rage irin halin ko kakanika da aka ciki a wannan lokaci. Don haka muna fatan za a yi wannan zaɓe lafiya, a gama shi lafiya.
A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar matasan Najeriya reshen jihar Katsina, Comrade Shamsuddin Shamu, ya yi magana mai tsawo a kan haƙƙoƙin da suka rataya a kan kwamitin. Ya kuma sha alwashin ƙungiyar matasan ta Katsina za ta ba da dukkanin goyon baya da haɗin kai ga kwamitin domin cimma ƙudurin da aka sa a gaba.
A haka nake ƙara tabbatar masu da cewa insha Allah yadda aka ɗauki amana aka ɗora mana, 'yan uwan matasa suka yadda da mu, za mu iya. Shi yasa ma muke so mu jawo su, mu ba su wani kaso ko wani ɓangare daga cikin nauyin da suka ɗora mana domin gudanar da harkar shugabancin matasa yadda ya kamata a faɗin jihar Katsina. Kuma in Allah da muna tabbatar masa da cewa za mu gudanar masu da sahihin zaɓe wanda dukkanin wanda yake da haƙƙi ya nasara akan wannan zaɓe, muna mai tabbatar muku shine za mu bawa nasara.
A nasa jawabin, sakataren ƙungiyar Muhammad Haruna Tsageru ya yi jawabi a kan ƙa'idojin da aka gindaya ga dukkanin wani mai buƙatar tsayawa takarar a zaɓen ƙananan hukumomin. Ƙarshen rahoton kenan.
To jama'a, da wannan muka zo ƙarshen labaran namu daga nan gidan rediyo da talabijin na Sahihiya. Suna na Abba Rufa'i Musa, musamman lafiya.